Sabuwar hanyar da za ku samu kyautar kati da wayarku ta Android. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan channel na mai albarka, Hikima TV. Ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ku yi like akan wannan bidiyo. Mun gode. A cikin wannan bidiyo zan nuna muku wata sabuwar hanya wacce a wajen wasu sabuwa ce, a wajen wasu kuma ba sabuwa ba ce. Wannan hanyar za ta ba ku damar samun katin ₦100, sannan kuma ku iya samun kati da yawa idan har kuka yi inviting, wato kuka gayyato wasu su ma suka yi rajista ta hanyar amfani da link ɗinku. Wannan hanya ba ta buƙatar kowane irin application domin gabatar da ita. Kawai kai tsaye link ne zan ajiye a description na wannan bidiyo, yayin da link yana ƙasan wannan bidiyo, wato description, sai ku shiga. Da kun shiga, link zai kawo ku kamar haka, shafi kamar haka. Abin da ake buƙata a nan, za ka sanya email ɗinka, sannan a nan na biyu za ka sa number wayarka, sai nan na uku inda aka rubuta username za ka sa username ɗinka. Amma username ɗin dole ya kasance, wato sunanka dole ya kasance ka haɗa suna, wato alphabet da kuma number, sai kuma symbols. Misali kamar haka, za ka sa misali haka, misali za ku sa kamar haka KM, sai ka sa 123, sai kuma ka sa at kamar haka. To dole sunan ya kasance kamar haka, wato username ɗin naka. Bayan ka yi kamar haka yadda kuke gani, sai ka danna next. Yayin da ka danna next, za a kawo maka ka sanya password. To sai ka sanya password ɗin da kake so, shi ma ka sa nambobi ko nambobi haɗe da suna da sauransu. Daga nan kuma sai su tura maka saƙo a email address ɗinka, sai ka ga ka yi confirmation. Da haka yanzu za mu duba email domin ganin saƙon. Da zarar ka shigo email naka, za ka ga saƙo daga wannan suna da kuke gani, sai ka danna kansa yayin da za ka ga active ko confirm, sai ka yi. Sai ka danna kamar yadda kuke gani. Da kun danna shi kenan zai yi confirmation. Ka yi confirmation, daga nan zai baka dama ka yi login kenan. To da ka yi login, za ka ga shafi ya buɗo kamar yadda kuke gani haka. To ni da ke already dama na riga da na yi register, har na fara tara point, ga point ɗin da na tara. Nan shine inda za ka ga adadin point da ka tara. Nan shine available point ɗinka da ke nan na yi withdraw, na cire kuɗin kenan. Nan kuma wani point ɗin ne da na tara. Amma point ɗin sai ya kai 750 sannan za ka samu ₦100. To yanda za ka yi shine, bayan ka gama register, ka yi confirm ta email ɗinka, ka yi login, ya kawo ka nan, sai ka shiga nan wurin wannan menu ɗin kenan, sai ka shiga. Da ka shiga sai ka yi haka, ka yi ƙasa, ka shiga nan inda aka rubuta settings kamar haka, sai ka danna. Da ka danna zai buɗe. Idan ya buɗe, zai kawo ka nan inda za ka ga username ɗinka a nan kenan. Amma ni already na riga da na verify. Ko kuma idan sabuwar register ce ba ku verify ba, za ku ga an sa unverified, to sai ku danna wajen. Da kun danna wajen zai ba ku damar ku shiga. Da kun shiga wajen za ku ga inda za ku yi verify ɗin. Sun ba ku zaɓi, akwai voters card, akwai driver license, akwai national ID card. To sai ku zaɓi national ID card. Da kun zaɓa, wato NIN number kenan, sai ku sanya sunanku, first name ɗinka da last name, sannan ka sa nambobin NIN number ka. Da ka sa ka verify, shi kenan ka verify, kai ma za ka ga wannan wajen. Dole sai ka yi wannan verify ɗin sannan za su baka wannan bonus ɗin. Da haka kuma sai ka iyo ƙasa, za ka ga inda aka rubuta referral link. To wannan shine link ɗinka. Kai a nan za ka ga link ɗinka kamar yadda ni ma yake, sai ka yi copy ɗinsa, sai ka je ka dinga sharing ɗinsa, kana tura mutane link ɗin, sai su shiga su yi register. Duk wanda ya register za a baka point. To da zarar an baka point ɗin, idan ya taru, to a nan kai ma za ka samu damar cire wannan katin. Kowane mutum ɗaya suna ba, kowane referral ɗaya suna ba da point 500. Kaga kenan idan ka samu mutum biyu za ka cire ₦100 har da sauran point ɗinka. So bayan ka gama sai ka yi ƙasa, ka yi ƙasa kamar yadda kuke gani. A nan ma ka ga invite friend, wanda shi ma ka iya shiga ka yi ka gayyato mutane idan baka ɗau link naka ta can wajen ba kenan. To sai ku yi ƙasa, nan wurin za ku ga sabi da yawa. To ni already da ke na riga da na yi su wa'innan da kuke gani shine. Kaga idan na shiga na yi wannan, za su bani point 50, wani za su baka 70, wani 100. To suna da yawa a nan, za ku je ku dinga yin su ne ku ƙara samun wani point. To ni da ke na riga da na yi, shi yasa na bar wannan guda ɗayan domin na muku misali da shi. Za ku ga irin wannan an rubuta text survey, text survey. To sai ku shiga sai ku yi. To ni yanzu saura ɗayan nan ya rage. To ku da ke sabuwar rijista za ku iya ganin fiye da biyar ma a wajen. Kowanne sai ku yi ku yi, wani za ku samu point 50, wani point 100, wani sama da haka, wani ƙasa da haka. Kun ga nan ma zai sa ku tara point ɗin. To sai ku shiga dai kamar haka. Da kun shiga wurin, to za ku ga tambayoyi ne za su dinga iyo muku su kamar yadda kuke gani. To kun sani da ba ku sani ba, kowanne da kuka ga dama sai ku zaɓa. Da kun zaɓa sai ku yi next. Idan kun yi next, za ku ga tambayar ta wuce. Sai ku sake zaɓar wata, nan ma sai ku yi next. Sai ku sake zaɓan wata, sai nan ma ku yi next. Haka za ku dinga yi, ku dinga yi, ku dinga yin haka.
Idan kuna na text survey in za ku ga gashi nan, idan kun zaɓa haka sai ku danna next. Za ku ga wannan abin yana motsawa har ya cike nan wurin. Ko ina idan kuka ga dama sai ku zaɓa. Yawwa, to sai ku ci gaba da yin survey ɗin kamar yadda kuke gani. Kuna taɓa kowane tambaya sai ku yi submit. To bayan kun gama, gashi nan za su nuna sun baku wannan point ɗin. To sai ku sake komawa ku sake shiga wani shi ma ku yi. Kun ga ya zama 790, inda da 700 ne da 50. To yanda za ku cire kuɗin shine nan shine available point ɗinku, sai ku shiga nan wurin. Da kun shiga wurin, to za ku ga gashi nan point 750 za ka samu katin ₦100, point 1,200 za ka samu katin 200, point 2,500 za ka samu katin 500. To gashi nan dai haka ne. Yanzu kun ga wannan da kenan ya zama available. Gashi nan idan kun lura nan yayi kore, kuma sannan wannan key ɗin ya buɗe, ko shi kuma wannan kun ga bai buɗe ba. To wannan ya zama available. Da haka yanzu idan zan yi withdraw kawai zan danna kansa ne kamar yadda kuke gani haka. To da na danna za su sako min wannan, sai in danna claim ɗin nan. Da na danna shikenan, gashi nan "Congratulations, airtime has just been saved to your number." Ga number nan wacce na yi register da ita. To a yanzu haka kuke ga har sun sako da katin ma. Kun ga gashi nan katin har ya shigo. Kana yi nan take za ka ga ya shigo. Haka yake. To wannan ita ce hanyar da za ku samu ₦100 da layin ku na a layin a kowane irin layi ma za ku samu ta hanyar amfani da wayar ku ta Android cikin sauƙi ba tare da wani ɓata lokaci ba. Da fatan an fahimci wannan bidiyo kuma an ji daɗinsa. Ƙarshensa kenan. Kada a manta link ɗin yana description, sai a duba. Na gode.